أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata. A yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan huɗu, miladiya 2022. A jiya da taimakon Allah Maɗaukakin sarki mun gama Suratul Ankabut. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi farkon Suratul Rum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Na'am, wannan sura sunanta Suratul Rum. Haka sunan yake tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Anniyaz ibn Mukrim al-Aslami. Sura ce makkiya bittifaq, an yi ittifaki cewa sura ce da aka saukar gabanin hijira, kuma ita ce sura ta 84 wajen jerin surorin da suka lissafin surorin da suka sauka Alkur'ani. Ma'ana ita ce sura ta 84, ta sauka bayan Suratul Inshiqaq kuma gabanin saukar Suratul Ankabut. A wannan sura, sura ce da tana da sababin nuzul kamar yadda malaman tafsiri suke ambatawa, kamar yadda kuma za mu ji a cikin tafsirin wannan sura ɗin, cewa mushrikai sun yi farin ciki da jin cewa a Farisa sun ci galaba a kan Rom. Wannan yasa suka yi farin ciki domin su Farisawa majusawa ne, wuta suke bautawa, su kuma Romawa a nasara ne, kiristoci ne. Don haka su Farisawa sun fi kusa da mushrikai, sun fi kusa da mushrikai. Da haka lokacin da aka yi fada tsakanin waɗannan manya-manyan al'ummu guda biyu, wanda a lokacin babu al'ummun da suka fi ƙarfi a duniya kamar waɗannan al'ummu guda biyu, Farisawa da Romawa, duk wanda ba su ba dole ya zama yana ƙarƙashin ɗaya daga cikinsu. To sai suka yi faɗa, sai Farisawa suka ci galaba, suka ci galaba a kan Romawa. Wannan ya sa mushrikai suka ji daɗi domin ganin waɗanda addininsu yake kama da nasu su ne suka ci nasara, kuma wannan ya sa suka ƙara jeje da kai da ɗagawa. Sai wannan sura ta sauka take yin bayanin cewa wannan galaba da aka ci akan Romawa Su ma fa za su rama nan da wasu 'yan shekaru. Sura ce kamar yadda surorin Makiya suke bayani, ita ma tana magana kan kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar bayanin manya-manyan ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, musamman abin da ya shafi halittar sammai da ƙasai da kuma rayuwar ɗan adam. A cikin sura ɗin akwai kwaɗaitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulmai gaba ɗaya akan su riƙo da wannan addini, a kada su sakaci da shi, da kuma yabo na wannan addini. Sannan sura ɗin ta yi mana bayanin irin tunani na kafirai da yadda suka jahilci al'amuran da ya shafi lahira, wanda ba abin da suka sani sai abin da ya shafi duniya. A Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da harufai guda uku, kamar ma'ana irin surar da ta gabace ta, wanda duk lokacin da muka zo kan waɗannan harufai muka maimaita bayanin cewa magana mafi inganci shine harufai ne da Allah yake buɗe surori da su don jan hankali da kuma nuna wa Ƙuraishawa cewa wannan Alƙur'ani ba daga wasu harufai daban ya haɗu ba, harufai ne da kuka sani. Don haka an ƙalubalanci ku, idan kuna ganin manzon Allah ya zo da shi, to kuma ku zo da kamar waɗannan Alƙur'ani ɗin wanda ya ƙunshi irin waɗannan harufai. Wannan shine magana da tafi inganci. Amma idan kana duba littafan tafsiri, za ka ga ana kama ganganu daban-daban, wasu ce sunan Allah ne, wasu ce kowane harafi daga cikin ramzi ne, alama ce ta wani suna daga cikin sunayen Allah, ko a ce a'a, suna ne na mala'iku ko wani makamancin haka. Amma dai magana mafi inganci, su a haruffa ne daga cikin hurufin hija'iyya da muka sani, alif da lamun da mimun, wanda Ubangiji yana buɗe sura da su nan jan hankali ga duk wanda zai ji Alkur'ani, domin duk wanda ya ji an ce alif lam mim, to zai saurara ji me zai biyo baya. Da haka akwai jan hankali cikin buɗe sura da su, sannan kuma da sake wancan ƙalubale ga mushrikai cewa idan har suna ganin wannan Alkur'ani cewa manzon Allah ne ya kirkire shi, to daga harufan da ya samu su ma su zo da irin shi. Allah ya ce ghulibatur rum, an ci nasara akan Rum, fi adnal ard, a can ma'ana ƙasa ta kusa, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, kuma su ma bayan an ci galaba a kansu, sayaghlibuna, su ma za su zo su ci galaba, fi bid'i sinin, a cikin wasu 'yan shekaru kaɗan. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, duka lamari na Allah ne gabanin cin nasarar da ma bayan cin nasara ɗin. Wa yawma idhin, a wannan rana da Rumawa za su ci nasara akan Farisawa, yafrahu almu'minun, mu'minai za su yi farin ciki, bi nasrillah, da nasara daga wajen Allah, yansuru man yasha, da yake taimakon wanda ya ga dama, ya ba wanda ya ga dama wannan nasara. Wa huwa al-azizur rahim, Allah shine mabuwayi, ar-rahim, wanda yake mai jin kai. Allah madaukakin sarki ce ghulibatur rum, an ci galaba akan Rumawa. Kamar yadda muka yi bayani, waɗannan al'ummu guda biyu, Rum da Farisa da Rum, su ne manya-manyan al'ummu waɗanda suke da ƙarfi a wancan lokacin. Kamar a yanzu ne ana magana irin su Amerika da sauran manya-manyan ƙasashen arna. Kun ga sun fi kowane ƙasashe ƙarfin tattalin arziki da makamai. To a wancan lokacin haka lamarin yake ga Farisa da Romawa, su ne suke mulkin mallaka a duniya. A su Romawa Kiristoci ne kamar yadda muka faɗa, ana kiransu da Arrom. A Larabawa na amfani da wannan suna na Arrom a kan taron wasu ƙabilu waɗanda suka fito daga garuruwa daban-daban ko suka haɗa da jinsi daban-daban, kamar ma'ana Yunan, mutanen Girik da Saƙaliba da Arroman waɗanda suke asali daga Italiya. Waɗannan al'ummu waɗanda suke zaune a Turai ta tsakiya, a abin da ya shafi waɗannan garuruwa ɗin, su ne Laraba suke kira Arrom. Akwai kuma Waɗanda suke Faris, su kuma Farisawa kamar yadda muka sani majusawa ne, wuta suke bautawa. Su waɗannan Rumawa a Kiristoci ne, kuma a kamar yadda tarihi ya zo sun yi faɗa da Farisa. A lokacin Kisra ya aika runduna zuwa ga Rom, ya ɗora wani mutum da ake kira Shaharairan, ya tafi zuwa Rum a ƙasar Farisa, ya tafi zuwa ga Roma cikin da mutanen Faris, ya je ci galaba, ya rusa gina su da sauran abubuwa nasu. To wannan mutumin bayan ya ci nasara a wani guri da ake kira Azra'at, wajen nahiyar garuruwa ne, wajen nahiyar Sham, wajen Busra. To wannan shine adnal ardi da Allah madaukakin sarki ke faɗa, ma'ana ƙasa ta kusa, domin kusancin su da ƙasashen Larabawa. A lokacin Farisa ta ci galaba akan Rum, labari ya ishe Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. A lokacin manzon Allah bai hijira ba, suna Makka. Sai manzon Allah da sahabbai ba su ji daɗi ba, saboda abin da suke so Rumawa su ci nasara akan Farisawa, saboda su Rumawa ahlu kitabin ne, alal aqalli dai suna nasabtuwa zawa ga wani addini wanda addinin annabi ne ya zo da shi, kuma annabin ma'abucin littafi ne, ma'ana suna nasabtuwa zuwa ga nasara. Saɓanin Farisawa, su wuta suke bautawa. To da haka lokacin da Farisawa suka ci galaba akan Romawa, sai zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba su ji daɗi ba. Su kuma mushrikai suna ta murna cewa to gashi an buga faɗa tsakanin manya-manyan ma'ana al'ummu, amma waɗanda suke kusa da addininmu, wanda muke mun yi dace da su cikin maguzanci, su suka ci galaba. Wannan yake nuna mu ma za mu ci galaba a kanku nan gaba. To shine Allah ya saukar da wannan ma'ana farkon wannan sura, ghulibatur rum, an ci galaba akan Rum, an ci galaba akan su, tabbas babu shakka. Sai Allah ya ce fi adnal ard, a can ƙasa ta kusa, ma'ana wadda take kusa da garuruwan Larabawa. Wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, amma fa su ma bayan an ci galaba akan su, sayaghlibuna, za su ci galaba su ma. Ma'ana Allah ya alƙawarin za su zo su rama, za su zo su ci galaba, za su mamayi a Farisawa, za su kore su, za su ci galaba a kansu. Wannan abin da Allah ya faɗa mun riga mun sani cewa gaskiya ne maganar Allah. Da haka wannan aya, wannan surori, wannan ayoyi da suka sauka, sai jina Abubakar ya fito yana karanta su, yana karanta wannan ayoyi yana murna cewa to ai ku daina murna, nan da wasu 'yan shekaru su ma Romawa za su zo su galaba akan Farisawa, don haka ku daina murna. Shine abin da Sayyidina Abubakar yake faɗa. A lokacin aka ce wani daga cikin mutanen Makka kafirai masu sira suna cewa Ubayy bin Khalaf, shine cewa Sayyidina Abubakar, wannan magana da kake faɗa ne ban yarda da ita ba, amma in har kai ka yarda cewa akwai lokacin da Rumawa za su ci galaba akan Farisawa, kana tunanin nan da 'yan shekaru za su rama abin da aka yi, to ka zo ka sanya wani abu, ni ma zan sanya wani abu na raƙuma, duk wanda nashi suke galaba ya ɗauka. Idan Rumawa suke galaba akan Farisawa ka ɗauka, idan kuma Farisawa suke galaba akan Rumawa to ni kuma zan ɗauka, dan ni ban yarda da wannan abin da ke faɗa ba. Sai jina Abubakar ya ce ya yarda. Suka sanya raƙuma guda biyar biyar, kamar yadda ya zo a riwayar Tirmidhi, kan cewa a jira nan da wasu 'yan shekaru. Ce to Allah ya ce fi bid'i sinin, cikin wasu 'yan shekaru. A bid'u sinin shine daga shekara 3 zuwa 9, shine bid'u sinin, ma'ana bai kai shekara 10 ba, amma zai kama daga 3 zuwa 9. To sai suka ce mu tsaya a tsakiya, mu ɗau shekara 6, ma'ana nan da shekara 6 duk wanda suka ci galaba to an cinye abokin takarar shi. Sai jina Abubakar ya ce ya yarda. A wata riwaya ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ya koma ya ƙara adadin abin da zai bayar, kuma a ƙara adadin shekarun su wuce 6, kada ya tsaya akan 6. Wata riwaya kuma ta nuna akan 6 aka tsaya. Bayan zuwa shekara 6 babu inda Roma suka ci galaba akan Farisa. Sai wannan a arni yake cewa sai jina Abubakar, to yanzu ka gana cinye ka. To bayan ya karɓa a shekara da ta zagayo ta 7, sai suka buga fada, kuma sai ya zama Rumawa su suka yi galaba, mana abin da Allah ya faɗa ya tabbata.
Da haka musulmai suka yi murna, ko mutane da yawa suka musulunta, kamar yadda ma'ana malamai na tarihi suka ambata. Wannan ya faru cin wannan galaba, an ci galaba akan Romawa. Faris sun ci galaba akan Roma lokacin manzo Allah da sahabbai suna Makka, amma ba su rama ba sai bayan an yi hijira. Wasu na cewa a shekara ta biyu, a ranar da aka yi yaƙin Badar, a ranar da musulmai suke murna sun ci nasara akan arna a yaƙin Badar, a ranar ne su ma Rumawa suka ci nasara akan Farisa a wancan bugawar da aka yi. Da haka sai ya zama kamar yadda Allah ya faɗa wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a ranar mu'minai za su farin ciki. Sai zama musulmai na farin ciki biyu, ga farin cikin cin galaba a yaƙin Badar, Allah ya ɗaukaka addini ya kaskanta kafirai, ga kuma farin cikin cewa Rumawa sun ci nasara, waɗanda alal aƙalli ko ba komai sun fi kusa da musulmai fiye da waɗannan waɗanda suke majusawa masu bautawa wuta. Da haka sai suke farin ciki bi nasrillah, da nasarar da Allah madaukakin sarki ya bayar. A nan wani yana iya tambaya cewa to dama ya halatta a musulunci a irin wannan, idan an yi jayayya ka sanya wani abu ne ma in sanya, wanda ya ce ɗauka. To a nan malamai sun ce wannan ya faru ne tun gabanin a haramta abin da ake kira na caca. Wannan nau'i ne na caca, al-murahana nau'i ne na caca, ka sanya mutum ya sanya. Malamai sun tattauna dangane da abin da ya shafi irin wannan nau'i na musabaka ko na murahana. Akwai wanda kai tsaye haramun ne, haramun ne ma'ana in sanya kuɗi ko in sanya wani abu, kai ma ka sanya akan idan an yi galaba ko an ci wani abu za ka ɗauka ko zan ɗauka. Ɗaya daga cikinmu dole zai samu, ɗaya kuma zai yi asara. Wannan haramun ne, caca ce, nau'in caca da Allah ya haramta. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Al maisir kenan, wannan al qimar, ka sanya in sanya, wannan haramun ne. Wannan kuma abin da jamhurin malamai suka tafi. Sai dai akwai malaman da suke ganin togaciya idan ya zamana akan tseren dabbobi ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Ba a yin musabaka, ba a yin gasa shi akan abin da ya shafi tseren dawakai ko raƙuma ko harbi. Ma'ana waɗannan abubuwa guda uku ya halatta a yi gasa a kai. Ya halatta wani ya sanya kuɗi ko ya sanya wani abu ya ce duk wanda ya tsere wa ɗan uwan shi akan tseren raƙumi ko dawakai ya zo zan ba shi kaza, wannan ya halatta. Haka nan ya halatta ya ce a sanya wani abu da za a harba, wani target, a ce duk wanda ya harba kibiyar shi ta caki can gurin za a ba shi kaza. Wannan ya halatta domin manzo Allah yana cewa ba a yin gasa sai a waɗannan abubuwa guda uku. Da haka waɗannan hadisi ya zo da su. To akan wannan malamai sun haɗu gaba ɗaya kan cewa idan wani ne ya sanya abin gasar, shi ba da shi ake yi ba, to wannan halal ne ba haramun ba ne. Ma'ana yanzu ina iya zuwa in ce na sanya kaza tsakanin wane da wane suna musu, suna ganin kaza, sai in ce to na sanya kaza, idan wane ne mai gaskiya a bashi, wane ne kuma ya ci a bashi. Su ba su suka sa ba, ni ne na sa daban, wannan ba laifi. To suka ce kamar yadda manzo Allah ya faɗa waɗannan abubuwa guda uku ma ba jayayya akai, tseren dawakai ko abin da ya shafi harbi da kibiya ko mashi ko abin da ya shafi tseren raƙuma. Suka ce sai wasu malamai suka ce illar da yasa aka halatta wannan abubuwa ne da za su ƙara ƙarfin jiki, su ƙara mutane nishaɗi wajen zuwa jihadi. Da haka suka ce duk wani abin da zai ƙarfafa ma'ana musulmi wajen yin jihadi to ya halatta a yi musabaka a cikin shi. Kamar yanzu mutum ya ce za a yi harbi na bindiga, a sanya wani target a ce duk wanda ya samu kaza wajen harbin shi za a bashi, ko kuma ma'ana a sanya a ma'ana tsira na jirage, jiragen yaƙi don a yi samu tadribi. Suka ce wannan ba laifi. Ko na raƙuman kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi. Ibn al-Qayyim a cikin al-Furusiyya ya ce gini akan wannan, idan muka kalli dalilin saboda jihadi ne, to babu laifi a sanya akan abin da ya sha babin ilimi. Ya halatta a sanya musabaka a babin ilimi.
Misali yanzu yadda muke zaune nan, in ce duk wanda ya faɗa min a shekarar da aka wajabta aikin haji zan ba shi kaza, in ce wannan halal ne, tunda ƙarfafawa ne wajen ilimi, kuma yana shi ma nau'i ne na jihadi. Haka nan abin da ya shafi a karatu duk babu laifi. Akan wannan suka ce babu laifi wani ya sanya kuɗi, kamar yadda ake musabaka ta Qur'ani. Wani ne kun ga da gefe zai sanya dukiya, ko gwamnati ko wani mai hali ya ce duk wanda ya na ɗaya a cikin karanta Alƙur'ani wajen haddace Alƙur'ani a bashi, don ko ba komai akwai zaburarwa wajen ma'ana sanya mutane su ƙoƙarin karanta Alƙur'ani. Wasu malamai na ganin babu laifi. Almuhim dai idan wani ne zai sanya abin daga daban ba da wanda suke yi ba, kamar yanzu ka zo da kulab biya ana yin ƙwallo, ka ce to duk kulab ɗin da ya ci zan bashi kaza, su ba su suka sanya ba, wannan ba haramci a ciki, babu haramci a ciki. Amma in su suka sanya, mutum biyu ne suke yi tsakaninsu, wanda ya ce na sanya ₦1000, wanda ya ce ni ma na sanya 1000, duk wanda ya ci a bashi, to wannan caca ce baya halatta. Ku gane ita caca shine abin da mutum zai shiga ko ya asara ko ya ci riba, kuma dole ɗaya sai ya asara ɗaya sai ya ci riba. Amma a waccan sura da muka ce ya halatta, duk dukiyar ba ta su bace, da wannan da yake yi da wannan da yake yi, wanda ni na zo na sanya dukiyar kun ga tawa ce, su cikin su duk wanda ya ce ba ɗayan bai hasara komai ba tunda bai sa komai ba, ɗayan kuma da ya ci dama ma'ana in ma bai samu shi ma bai hasara komai ba. To wannan sura ita ce ta halatta, amma wanda su biyan za su yi wannan ba ta halatta. Amma Shekul Islam Ibn Taymiyya suna ganin in a cikin waɗancan abubuwa ne da hadisi ya ayyana, to ba laifi dan kowa ya sanya, ba laifi dan kowa ya sanya. Amma suka ce an samu muhalli, idan mutum bai ne ya aka samu ƙarin na uku, amma na uku baya cikin gasar. Ɗaya ce za mu yi tsira akan doki, idan na wuce ka zan baka 100,000, in ka wuce ni za ka ban 100,000. Sai na uku shi ma ya ce to ni ma ga 100,000 na, duk wanda ya ce a bashi. Wasu malamai na cewa ya halatta, domin yanzu an samu wani daban wanda baya cikin gasar ya sanya. Amma in iya su ne to wannan baya halatta, sai zama abin da yake na haramu. Da haka abin da ake yi yanzu na caca, idan za a yi bal, mutane su je su yanki kati, su biya kuɗi su yanka da sunan cewa ga kulab ɗin da zai ci, idan ya ci su za a ba kuɗi, idan bai ci ba sun yi asara abin da suka bar. Wannan caca ce, baya halatta musulmi ya shiga, domin idan an cinye shi, idan ba kulab ɗin da ya zaɓa ya ci ba, kun ga ya yi asara. Idan kuma kulab ɗin da ya zaɓa ne ya ci, to kaga kenan wancan ɗan uwan shi ya asara. Da haka wancan ya sa, wannan ya sa, dole ɗaya zai asara ɗaya ya samu. To wannan caca ce, baya halatta musulmi ya shiga cikin wannan nau'i na caca. Dangane da abin da kuma wasu kamfanoni suke sanyawa na gasa, misali a kamfanoni suna iya sanya cewa idan ka sai kayanmu za ka iya cin firji ko ka ci mota ko ka samu babur ko keke. To me hukuncin wannan? Wannan malamai sun tattauna akan abin da ya shafi hukuncin wannan. Wasu malamai na ganin in har abin da suke sayarwa kuɗin shi kenan, ma'ana tunda ba za ka shiga gasar ba sai ka sai kayan, to idan kuɗin da ka bayar ka siya kuɗin kayan ka siya, to wannan babu laifi, domin ko da baka ci gasar ba dai kuɗin ka bai tafi a banza ba, tunda wani abu ka siya mai amfani. Da haka wannan gasar da suka sa kuma tallace don su jawo hankalin mutane zuwa gare su. Da haka inda zai zama haramun ya zama abin da aka sanya. Kullum wani ya zo ya buɗe wuri ya ce a zo a zuba kuɗi, in ka zuba kuɗinka idan an kaɗa za ka ci ko ka faɗi, to wannan haramun ne ta ce. Amma yanzu misali kamfanin kaza, kamfanin da yake yin abinci ko yake yin abin sha, ya ce duk wanda ya sai katan ɗaya na kayana akwai takarda a ciki, idan ya ɓare ta abin da ya samu za a bashi. Idan ya ɓare ga hoton babur za a bashi babur, in ya ɓare ga hoton kaza za sai na je na saya. To idan na ɓare ma ban samu komai ba, ai ban yi asarar kuɗi na ba, domin dama wannan abincin da na siya ko abin shan da na siya kuɗin shi kenan. To wannan ta wannan fuska su malamai suka ce ba zai shiga nau'i na caca ba, sai dai kuma idan kamfanonin ya zama ƙarya suke yi, tunda ana yin ƙarya, ya zama za su ce sun sanya kyaututtuka amma ƙarya suke yi, ƙila za su sanya guda 100 ban sanya kyautar ɗaya ba, mutane su ja hankalin mutane don siya, to wannan ya zama algush, ya zama annajash, nau'i ne na najash, na ziga mutane su sai kaya alhali kuma Ba haka abin yake ba. Amma inda gaske za su ba da kyauta dan an siya, wannan wasu malamai suna ganin babu laifi. To almuhim, wannan abin da Sayyidina Abubakar suka yi da wannan mutum wanda yake kafiri, ko suna cewa sun yi shi gabanin haramta cacatin da a garin Makka ne. Wanda kuma suke cewa za a iya yi, to a babi suna ɗauka a babin jihadi ne, don haka babu laifi dan an yi a babin jihadi, kamar yadda muka faɗi ra'ayin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim akan wannan. A cikin waɗannan ayoyi za mu ga cewa wato wanda ya fi kusa da gaskiya shine mafi soyuwa akan wanda yake kan ƙarya. Ma'ana idan ga jama'u guda biyu, kowanne cikinsu ɓatacce ne, al'umma guda biyu kowace ɓatacciya ce, amma wannan ta fi kusa da gaskiya, wannan ta yi nesa da gaskiya. To kai musulmi idan goyon baya za ka yi, to ka goyi bayan wanda ta fi kusa da gaskiya. Kuma in nasara ce Allah zai bari, ya fi ba wanda ta fi kusa da gaskiya, duk da ita ma ɓatatta ce. Misali, da zai zama yanzu kiristoci na faɗa da maguzawa ko da majusawa masu bautar wuta ko masu bautar shanu ko masu bautar itace. Kaga kiristoci alal aƙalli addininsu yana da asali, domin me? Alal aƙalli suna nasabtuwa zuwa ga Annabi Isa, duk da suna cewa ɗan Allah ne. Su ɓatattu ne, mushrikai ne, kafirai ne. To amma waɗancan sun fi su ɓacewa, masu bauta shanu da masu bautawa rana ko wuta. To a nan in taimako ne, Allah sai ya fi taimakon kiristocin akan waɗannan maguzawan, saboda waɗannan aqrabu ila al-haqqi, aqrabu ila al-haqqi. Kuma wannan darasi ne ga dukkan musulmi yayin da ya zo ya samu mutane ma'ana a cikin bata, ya zo gari ya samu mutane akan bata da shirka da bid'a, kuma ya same su gida biyu, sai dai waɗannan sun fi dama dama, waɗannan kuma batattu ne tubura. Kuma ba yadda za a iya shigar da da'awarsa sai ya nema haɗin kai ko goyon bayan wani ɓangare, to ya haɗa kai da wanda suka fi kusa da gaskiya. Shi ne abin da yana daga cikin darasin da ake nuna mana. Kun ga musulmai nan suna farin ciki da cin galabar Rumawa. Dan me? Saboda Ruma ahli kitabin ne, majusa kuma wuta suke bauta, Farisawa wuta suke bauta, da haka ba su da alaka da musulmai. Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Sai Allah ya ce wa la tajidannahum aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Waɗannan sun fi kusa da musulmai, allazina qalu inna nasara, sun fi kusa da musulmai. Allah ya faɗi dalili, saboda a cikin su akwai qissisi, malaman su da masu bautar su. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. In sun ji ana karanta alqur'ani, wasu daga cikin ma suna zubar da hawaye suna kuka. Da haka sun fi kusa da gaskiya fiye da waɗancan da suke kan abin da yake na ɓata. To da haka duka ‘yan bid'a bid'a ne, amma wata bid'a ta fi wata zurfafawa, wata ɓanna ta fi wata zama ɓanna. Idan ka zo ga ɗan bid'a amma rafidi ne, ɗan shi'a ne, mai zagin Abubakar da Umar ne, mai ma'ana ɓatanci ne ga sabon annabi. Nan kuma ga ɗan bid'a amma ash'ari ne, yana kan aƙida asha'ira. To wannan ya fi kusa da kai fiye da wancan arrafidi ɗin. Haka nan idan ka karanta littafin Ibn Taymiyyah, zaka irin wannan bayanan da yawa. Akwai inda yake cewa inda zaka zo gari ka samu a garin akwai mu'tazilawa masu aqidar mu'tazilawa, akwai kuma asha'ira. Yace to asha'iran su ne Ahlus sunna akan mu'tazilawa. In kuma ka zo gari ka tadda mu'tazilawa da rafida, arrafida su ne yan shi'a masu bakar aqida ta shi'a, ga kuma mu'tazila, to mu'tazilawan su ne Ahlus sunna akan rafida din. Domin mai waɗannan sun fi kusa da gaskiya, usul ɗin da ya haɗa ku ya fi yawa fiye da waɗanda ya raba ku. To wannan fiqhu ne mai kyau da wasu da yawa daga cikin ma'ana masu da'awa ba su fahimce shi ba, ba su fahimce shi ba. Sai suna ɗaukan kurin koyaushe mutum yana kan gaskiya da koyaushe faɗa zai yi da kowa. Akwai inda ake buƙatar dole sai ka sassauto dan ma'ana ka ja hankali. Wani yana faɗa da kai dan ba fahimce ka ba ne, daga nan da ya fahimce ka ya daina faɗa da kai. To idan ya zama ka ce a'a faɗa za ka yi da kowa, to ba yadda za a yi da'awar ta karɓu. Sai ka zama mai kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u, sannan kuma da auna abubuwa. Dole sai mai da'awa yana da hangen nesa, yana da wannan. Akwai gurin da za a kira ka, za ka kalli cewa akwai riba a ciki. Masallaci ne za a kira ka a ce ka zo ka yi lacca, Amma kai ka san wanda suke kira ga masallacin nan ba Ahlus sunna ne 100% ba, amma kuma suna tare da kai, sun yarda da da'awarka, za su tara ma jama'a, kai musu wa'azi, ka faɗa abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai ka je karanta, sai ka je kai musu wa'azi. Kada ka ce ai ba zan je ba, ai ba Ahlus sunna ba ne, ai yan bid'a. Ai yanzu a nan kai kake da riba, domin kai ne zaka karantar, kai ne zaka ilmantar. Ba cewa suke kawo mutanen ka makarantar da su ba, kai ne za a tara maka karantar. To kaga in ka je na a hankali su ma za su ƙara fahimtar ka. Amma wanda yake cikin bata dumu-dumu, to ba a shiga cikin bata dumu-dumu a narke da maɓannaci, domin aka yi haka maimakon a gyara sai zan ba gyara aka yi ba. Allah ya ce gulibatur rum, an ci galaba akan rum. A nan ba ambaci wanda suka ci galaba ba, amma Farisawa ne. Me yasa ba ambace su ba? Saboda ba shine muhimmin abu, muhimmin saƙon da ake so a isar maka a nan shine an ci galaba a kansu. Fi adnal ard, a can ƙasa ta kusa, ma'ana ta kusa da ƙasar Larabawa, shine muka faɗa a nahiyar garuruwan Sha. Min wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Wannan shine mahallin shayi. Allah ya ce su ma bayan an ci galaba a kansu, sayaghlibuna, za su ci galaba. Sai Allah ya ce fi bid'i sinin, a cikin wasu 'yan shekaru, shine suka ci nasara a shekara ta 7. An ci nasara a kansu, bayan cin nasara a kansu da shekaru su ma 7 kuma suka ci nasara. Sai jina Abubakar abin da ya faɗa saboda wani dogaro da wannan aya da kuma abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama gaskiya ne. Sai Allah ya ce lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, duka lamari na Allah ne, tun gabanin cin nasarar su da bayan cin nasarar su. Malamai suka ce hikimar kawo wannan gaba ɗin dan a gwadawa mai sauraro da su musulmai da ma waɗannan mushrikan cewa nasara fa ta Allah ce, ba wani abin da yake ka nasara, haƙiƙanin nasara daga Allah ne. Waman nasru illa min indillah. Da haka aka ce lillahi al'amru, lamarin gaba ɗaya na Allah ne. Min qablu, tun gabanin cin nasarar su dama Allah ya tsara, wa min ba'd, da bayan ma cin nasarar. Da haka wani tsari ne da Allah dama haka ya tsara, kada ku ɗauka wayanku ko ƙarfinsu ko wani abu. Wannan kuma ladabtarwa ce mai girma ga musulmai su zama komai suna mai da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ba kamar yadda wasu ke ba, in wani abu ya faru sai a raba shi da wani abu. Manzo Allah ya yaƙi irin wannan aƙida lokacin da ɗan shi Ibrahim ya yi wafati. Ranar da ɗan shi ya bar duniya, a ranar sai rana ta kisfe, ta yi rashin lafiya. Sai wasu suka dinga cewa ta kisfe ne saboda mutuwar Ibrahim. Don su a jahiliya in suka ga rana ta kamu da irin wannan rashin lafiyar ko wata, sai haka ya faru saboda mutuwar wani babba ko haihuwar wani babba. Sai suka raba wannan abin ga wannan. Sai manzo Allah ya zo ya ja hankali bayan ya yi sallah, sai ya musu bayanin cewa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa saboda mutuwar wani ko rayuwar wani. Da haka suna kisfewa ne da umarnin Allah. To a nan ma ana so a gwada mana kada waɗannan mushrikai su ɗauka wani dalili ne yasa Farisa suka ci galaba ko Roma suka ci galaba, haka kuma musulmai. A'a, kuma ya lamarin duk ga Allah gaba ɗaya, domin lamarin na Allah ne, haka Allah ya tsara. Duk abin da zai na gudana to tsarin Allah ne. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Sai Allah ya ce wa yawma idin, a wannan rana da za su ci galaba, yafrahu almu'minun, mu'minai za su yi farin ciki. Kuma hakan ya faru, sai musulmai suka yi farin ciki da suka ji labarin Roma sun ci galaba akan Farisawa, duk da cewa dukan su ba musulmai ba ne, amma waɗannan sun bi kusa da su, da haka suke farin ciki. Kuma a ranar ma ga farin cikin galabar da suka samu a yaƙin Badar. Sai Allah ce bi nasrillah, da nasara ta Ubangiji. Suka yi farin ciki da nasara, aka sake mai da nasara zuwa ga Allah. Domin me? Har yanzu dai a sani cewa nasara daga Allah ne ba daga wani ba. Yansuru man yasha, Allah yana taimakon wanda ya ga dama. Wa huwa al-aziz, Allah ne mabuwayi, saboda buwaye shi ba a cin galaba akan shi, ba a cin galaba akan shi saboda buwaye shi. Ar-rahim, kuma shine mai jin kai, saboda jin kanshi ya ba waɗannan ma suka ci galaba. Ma'ana jin kan Allah ya sanya ran da aka ci galaba akan waɗannan, kuma yau su kuma suka ci galaba, wanda aka ci galaba akan shi zama shine mai galaba. To wannan jin kai ne na Allah da kuma buwaya ta Allah madaukakin sarki, shi yake juya duniya yayi abin da ya ga dama. Qul illahumma malikal mulki.
Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Alkhairi yana gurinka, Allah ne yake ba wanda ya ga dama kuma ya dora wanda ya ga dama. Da haka alheri duk yana gurin Allah, ba wani wanda yake ba da nasara sai Allah madaukakin sarki. Akwai kissa doguwa da Ibn Kasir ya kawo ta yadda aka yi yaƙin da yadda aka ci galaba da abin da ya kama da wannan, wala Allah mu karanta ta daga baya ko zuwa gobe in Allah ya kai mu. Sai Allah ya ce mu.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, Allah ya ce wa'ada Allah, alƙawarin Allah. Alƙawari ne da Allah ya la yukhlifu Allah wa'adahu, Allah baya saba alƙawarinsa. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba sani ba. A jiya mun yi bayani, a yau za mu haɓaka asusun marayu. To na ga an fara kewayawa, kowa ya sa abin da ya zo da shi saboda Allah. Ni ma Allah ya zo kaina zan sanya insha Allah. Yau kowa ya sa abin da yake da shi, ba za mu raina abin da ka bayar ba, kuma ba za mu ci yayi yawa ba. Mu haɓaka asusun yau alal aƙalli dan ya zama an samu abin da za a taimaka musu. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Wannan alƙawari ne na Allah, wa'ada Allah, alƙawari ne na Allah, la yukhlifu Allah wa'ada, Allah baya saba alƙawarinsa. Ma'ana an sake maimaita cewa wannan abin da ya faru na cin nasarar waɗannan al'umma alƙawari ne na Allah. Allah kuma baya saba alƙawarinsa, sai dai walakin na aksaran nasi la ya'lamun, mafi yawancin mutane ba san haka ba. Ma'ana mushrikan Makka da ire-irensu ba su san cewa komai Allah ya riga ya tsara ba, sun jahilci wannan. Da haka suke tunanin kamar ma ba yadda za a yi Rum su ci galaba akan Faris. Suna kora wannan saboda jahilci, saboda musan lamarin Allah ba. To lamarin ba haka ba ne, alƙawari ne na Allah, kuma Allah baya saba alƙawari. Sai dai mafi yawancin mutane ba san haka ba, kuma wannan alƙawari da Allah ya tabbata, Rum din sun ci galaba kamar yadda Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ƙara fito mana da sifa ta irin waɗannan mutane waɗanda iyakar tunaninsu duniya, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri na rayuwar duniya, amma wahum anil akhirati hum ghafilun, amma su dangane da lahira ghafiluna, gafalannu ne. Ma'ana irin waɗancan mutane masu ganin cewa ta yaya ma Rum za su ci galaba akan Faris, masu kore wannan da shi irin wannan wanda ake jayayya da shi har ma'ana yana sanya wani abu ana jayayya da shi, irin waɗannan ba san komai ba sai zahirin rayuwar duniya. Ya alamu da zahiran min alhayatid duniya, zahirin rayuwar duniya suka sani ba wani abu ba. Wa hum anil akhirah, amma dangane da lahira hum ghafilun, gafalallu ne su. To wannan siba ce ta irin waɗannan waɗanda suke jayayya da lamarin Allah madaukakin sarki. A wannan aya Ubangiji yana sifata mana yadda kafirai suke, yadda makiya addini suke, yadda waɗanda suka jahilci lamarin Allah suke. Zaka same su dangane da duniya sanannu ne, sun gwanance a lamarin duniya. Kuma duniyar ma Allah ce zahiran, domin duk wanda ya ɗauki duniya gidan zama, guri ne da zai baje hajar shi kuma iyanance rayuwa, to babu shakka wannan zahirin duniya ya sani. Domin wanda ya san hakikanin duniya ya san baɗininta ba zai baje hajar sai ya ɗauka gurin rayuwa ba ne. Zai dai ɗauka wani guri ne da ya zo zai ma'ana zauna ya wuce zuwa wani lokaci. Domin ko ba addini ko ba aya, mutum ya san ba a dawama a duniya. To amma su kafirai ba haka lamarin su yake ba, gani suke gaba ɗaya wannan duniyar iyakarta ce rayuwa. Da haka duk wani abu na duniya sun sani, kamar yanzu yadda muke gani al'allama Abdurrahman Sa'idi cikin tafsirin shi da ya zo ƙarƙashin wannan aya ya ɗan yi bayani irin yadda waɗannan arna suka san abin da ya shafi ilimi na duniya, wanda amfanin shi iya duniya ne. Kamar yadda muke gani, za mu ga ƙere-ƙere da duk wani abin da ya shafi lamarin duniya sun yi nisa a ciki, sun san duk wani abin da ya shafi zahiran na rayuwar duniya. Amma bambancin su da musulmi, wa hum anil akhirah, Su dangane da lahira gafilun, Ubangiji ce gafalallu ne. Faɗin gafilun sai nuna maka ba wai san ana mutuwa ba ne, a'a, wasu daga cikinsu sun sani, rafkana ce da gafala da tsabar ma'ana jahilci da juyawa abin da yake na gaskiya baya. Da haka waɗannan sai zamana ba ruwansu da rayuwar lahira, ta duniya suke kallo. Wannan ayar kenan tana mana ishara da cewa abin da ake so mutum shine idan ya samu wayewa ta duniya, to ya hada da wayewa ta lahira. Duk wanda iya wayewarsa duniya ce kadai, iya abin da ya sani na duniya ne kadai, to wannan babu shakka a addini batacce ne, jahili ne. Wanda ya zama iya abin da ya sani duniya kullum. Shi yasa hatta a yaren addini kaji ana maganar malami mai ilimi, to ana maganar ilimin sanin Allah, ilimin mutum ya san Allah da kaɗaita Allah da bauta wa Allah, shi ne haƙiƙanin ilimi da ake magana. Amma kuma bayan shi duk wani ilimi in ba zai hidima zuwa ga bauta wa Allah ba, to wannan ilimin ba ilimi ba ne da shari'a take kamba ba shi ko take ji da shi. To a nan za ka yi takaici ka ga mutum ya yi nisa a karatun zamani amma addini bai san komai ba. Akwai irin waɗannan mutanen, za ga mutum a duniya wayewa ta kai wayewa, balma wani ya yi yawace yawace, ya san duniya sosai, ya san 'yan duniya, amma ba aka da addini zero ne shi. Inda zai yi sallah kare ba zai ci ba, musamman a ce sallar wadda ake bayyana karatu ce. Mun san sallah a zahar da la'asar ba su cika bayyana mutum ba, inda zai dan cika ruku'un shi ya dan daɗe sujadar shi daɗe ba za a gane ba. Amma aka zo sallar magariba, sallar isha, sallar asuba, to a nan ne ake gane wanda ya iya wani abu ko wanda bai iya ba. Domin karatun alkur'ani jigo ne a sallah, jigo ne. Sallah ba ta inganta sai da fatiha. Manzo Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba. To wani kuma bai iya fatiha ba, ba ma a maganar sura. Suna nan da yawa. Kuma ga mutum a duniya an kai ƙarshe ne, in an zo ana maganar manyan ƙasa su ne a sahun farko, amma an zo wajen addini kuma to ba abin da suka sani. To babu shakka wannan hasara ce, hasara ce. Gwara a ce mutum ya iya alkur'ani, ya haddace ko bai haddace ba, ya iya karantawa, ya san ma'ana alkur'ani, ya iya sallah, ya san a daidai gwargwado na ilimin addini, ya karanta qawaid, ya karanta afwan, ya karanta ahlari, ya karanta ishmawi, ya karanta daidai abin da ya sawwaka na fiqhu, amma bai san komai ba a ilimin zamani. To wannan a gurin Allah wannan ba jahili ba ne, wannan ba jahili ba ne, tunda ya karanta alqur'ani kuma ya iya karatun alqur'ani. Bar ma ga Allah yana yaban masu ilimi, to irin su ake magana. Amma a gurin 'yan duniya sai a ce jahili ne, inda bai da ilimin zamani, tunda bai da turanci, baya iya yin turanci, dan haka jahili ne. Amma a mizanin Allah malami ne. To gwara kuma irin wannan da wancan wanda shi a gurin 'yan duniya shi malami ne, amma an zo addinin Allah kuma bai san komai ba. Alal aqalli a addinin musulunci yadda tsarin shi yake, kai musulmi ba a san ka zauna ba san komai ba. Ke sa a musulunci akwai maganar sallah. Sallah ɗin nan idan na iya ban ɗauke maka ba, in kai ka iya ba ka ɗauke min ba. To ku tunda ban ɗauke maka ba ka ɗauke min ba, to dole ka je ka san abin da sallah take gyaruwa da shi, me sallah take inganta, idan an yi ruku'u me ake faɗa, an yi sujjada me maganar nutsuwa da ake yin a sallah, tumanina, ya ake tada iqama, ya ake karanta Fatiha. To kaga idan musulmi za su bi wannan koyarwa ba za su zauna cikin dardin ba ilimi ba. Shi yasa wannan jahilci da muke gani da yawa ana aibata ƙasashen musulmai da jahilci, ana cewa ba san komai ba. Da yawa abin da ya ja wannan shine raunin mu musulman wajen riko da addinin mu. Ba addinin da yake ɗauke da ilimi, yake tafiya da ilimi irin addinin musulunci. Dan shi ba da za a kai shi da jahilci, ba zai yi kai shi ba sai da ilimi. Sai dai ilimin mataki mataki ne, amma koya yake sai kai ilimi. Duk wanda yake nan cikin mu dole in zai sallah ya karanta Fatiha, to dole ya iya karatun Fatiha. Kenan koyon Fatiha wajibi ne akan dukkan musulmi. Dole ne kai alwala in za ka yi sallah, kenan koyon alwala wajibi ne akan dukkan musulmi. Dole ne in kana azumi ka san me yake bata azumin, Dan kada ka yi abin da zai ɓata shi. Yaushe ake farawa, yaushe ake shan ruwa? Dole ne kowa ya san wannan. In na sani ba zan ɗauke maka ba, sai ka sani. Alal aƙalli ka san meye azumin ka zai gyaru da shi, me zai zauna da shi. To kaga ashe da za mu bi koyarwa addinin ba za mu zauna da jahilci ba. Zaman mu da jahilci shine barin koyarwa addini. Kuma in ka bi tarihi, duniya ba ta waye ba a tarihin wannan al'umma, ba a samu wayewa ba sai da musulunci ya zo. Kun ga mun karanta gabanin zuwan musulunci larabawa wanda suka iya rubutu da karatu kaɗan ne. Shi sa Allah ya kira su ummiyun, huwa allazi ba'atha fil ummiyina. Saboda masu rubutu da karatu ba su da yawa, kaɗan ne. Amma zuwan manzo Allah ka duba yadda ya mai da su a lokaci guda, irin su Zaid bin Sabit cikin ɗan lokaci kankani suka je suka iya yaren Yahudu, suka iya karantawa, suka iya rubutawa. In manzo Allah ya komai takarda su suke karantawa, duka cikin 'yan kwanaki je ya koya. Sannan kuma manzon Allah ya kwadaitar kan ilimi, ya nuna duk wanda ya bi tabarkin ilimi ya kama hanya aljanna. Sannan ƙasashen da musulmai suka kai addini da yawa su suka waye musu da kai. Akwai jahilan 'yan boko wanda suke boko aqida, suna ɗaukar wai kamar cewa mutum ba zai waye ba sai ya je ƙasashen arna, sai ya yi karatun boko, sai ya yi kaza. In ka karanta wayewa, hakikanin wayewa musulmai ne suka sata. Ka karanta tarihin Andalus, kaga yadda musulmai suka gina daula Andalus, suka yi mulki, yadda daga baya an samu rauni. Ka karanta yadda musulmai suka zo ƙasar Sham, suka shiga Misra, suka karɓi ma'ana al'ummar wannan gari daga hannun Romawa. Waɗannan Roma da muke magana sun bautar da su, duk da kiristoci ne yawansu, amma sun bautar da su. Amma da musulmai suka zo, nan da nan komai ya ci gaba. Da musulmai sun zo sai tsara komai, hatta abin da ya shafi injiniyanci, handasa da nau'ikan ta kala-kala, duka musulmai sun sani. To duk wannan yana nuna mana addinin musulunci da ilimi yake tafiya. To amma so yake ka tafi da ilimin biyu, kada ma'ana ka bebeta ilimin duniya akan na lahira. A'a, ya zama kana tunan da lahira, da ka san akwai makoma, za ka sanya za ka yi sallah, za ka sanya za ka yi azumi, ya za ka tsarkake tauhidinka. Sannan kuma a duniyar ka san abin da ya kamata ka sani, wannan Allah bai hana ba. Amma mutum ya tare a duniya gaba ɗaya bar abin da ya shafi addini, ya zama an zo duniya shi ne gaba, amma an zo magana addini bai san komai ba. Wannan siba ce ta irin waɗannan kafirai da Allah madaukakin sarki yake faɗa sibar su a nan. Allah ya ce fa minan nasi man yaqulu amanna rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Cikin mutane akwai mai cewa Allah ka ba mu a duniya, a lahira bai da wani rabo, iya duniya kun rabbana atina fid dunya. Allah ya ce wa ma lahu bil akhirati min khalaq, a lahira bai da wani rabo. To kada ka zama cikin irin waɗannan ɗan Allah ba mu a duniya kurin, ma'ana ka zama komai naka na duniya shi ka sa gaba. Sai Allah ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Cikin su mutane akwai mai cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, sannan ka ba mu kyakkyawa a lahira. Alhasana a duniya shine duk wani abin da yake mai kyau na lafiya, na arziki, na walwala, na kwanciyar hankali, duk alhasana ta shiga ciki. To Allah ka ba mu wannan a duniya. Sannan ya ce wa fil akhirati hasana, a lahira ka ba mu kyakkyawa, ta ce aljanna. Sai Allah ya ce wa qina azaban nar. Sannan suna cewa Allah ka tsiratar da mu azabar wuta. Sai Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, waɗannan ne suke da rabo daga abin da suka tsururuta. Da haka haka ake son musulmi ya zama fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Amma kada ya zama ya alamu na zahiran min alhayatid dunya, ya san zahirin rayuwar duniya, ya san yadda zai juya kwabo ya zama 100, ya san yadda zai juya ya zama, ya san yadda zai juya 100 ya zama kwabo, ya san yadda zai juya kaza. Amma kuma in an zo wajen addini bai san komai, babu shakka wannan hasara ce. Dole mutum ya haɗa guda biyu. Musulunci bai hana kai ilimin zamani ba, bai hana ka koya ba, bai hana ka iya kasuwanci ba, duk wannan bai hana ba, sai dai ka yi shi akan tsari na addini, kada ka shiga haramu. Amma kuma ka kula da lahirarka, domin ya zama lahira mutum ya zama ya tauye ta, to wannan zai zama sifa ce irin ta kafirai, wanda su babu abin da duniya suka sa a gaba sai abin da ya shafi duniya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ka sanya mu cikin bayinka muminai waɗanda za ka ba kyakkyawa a duniya kuma kyakkyawa a lahira. Allah ka kare mu daga dukkan tashin hankali da musibu. Akwai yan uwa da yawa da suke neman a yi musu addu'a.
Wasu sun rubuto, wasu sun faɗa da baki cewa suna cikin buƙatar addu'a saboda buƙatunsu. To duka waɗannan muna sanya su cikin addu'a, Allah ya biya musu buƙatunsu. Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ka karɓi abin da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu zama lafiya a ƙasanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da wanda suka riga mu gidan gaskiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin.
70,735.
Dubu, to alhamdulillah, yau mun samu 70,735.
70.
Allah ya musu albarka. Duk wanda ya bayar, Allah ya ninka mai ninkin ba ninkin. Wanda yake da niyya, Allah ya sanya ya cika wannan niyyar ya bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da aka bayar da wanda aka riƙe. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka a cikin rayuwa. Subhana rabbika.